Turƙashi. Aminu Ala ya yi matuƙar jin mutuwar sarkin Gobir, wato dai sarkin jihar Gobir. Masu saurare, ku biyo mu sannu hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu a halin yanzu domin jin waƙar Aminu Ala. Masu saurare, amma kafin nan ba ku ji wasu kalar zafafan martani da wato dai Bello Turji ya yi game da wato dai 'yan ta'addan da suka kashe wato dai sarkin Gobir, tare da wato dai fa zafafan malaman addinin Musulunci. Su ma sun fito sun yi zafafan kalamai game da wato dai mutuwar sarkin Gobir. Masu saurare, yanzu gyara zama tsaf tare kuma da wato dai bamu aron kunnuwan ku domin sauraron wannan labarai duka halin yanzu. Daga bisani kuma za ku ji sabuwar waƙar Aminu Ala a daidai wannan lokaci. Masu saurare, kowa da kowa sani cewa fa Aminu Ala shahararren fitaccen mawaƙi ne na wasa, wato dai masu saurare, da har ta kai matsayin da aka bashi sarkin waƙa a wato dai fa Najeriya gabaki ɗaya. Masu saurare, amma kai tsaye bari mu dangana ga wato dai Sheikh Bello Yafun domin masu saurare a ji abubuwan da ke wakana. Sheikh Bello Yafun ya fito ya yi zafafan martani, ya bayyana cewa tabbas fa in dai ana so abubuwa su gyaru, tabbas fa in dai wato dai fa na Najeriya ba su gyara ba, to tabbas shi fa a bashi bindiga, tabbas shi tabbas ya fito shi zai gyara duk abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Najeriya shi da yaransa. Kuma tabbas ya ce shi tabbas to tunda su akwai irin su marasa wato dai aikin yi a Najeriya, tabbas fa a ba su bindiga, tabbas za su shiga cikin dajin domin gwabzawa da 'yan ta'addan da suke ta wato dai kwashe mutane suna zuwa suna neman kuɗi da su a ƙasar Najeriya. Malamai da dama na addinin Musulunci su ma sun fito sun yi zazzafan martani game da abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Najeriya, musamman ma kalar wato da kisan da aka yi wa sarkin Gobir dattijo da shi wanda to da ake sa ran cewa tabbas fa ya wato dai ya kai kimanin shekara 70 a duniya, amma riƙe da kawo da aka masa wannan kisan gilla 'yan ta'adda. Tabbas an ce tabbas fa akwai wato dai haɗin gwiwa da kuma dai faɗin bakin manyan ƙasar Najeriya game da wannan abubuwa da ke wakana. Masu saurare, Aminu Ala ya fito ya wato dai ya miƙa jajensa tare kuma da wato dai fahim jaje daga wato dai duka musulman duniya game da rashin da aka yi na wato dai sarkin na Gobir. Masu saurare, karkar nan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin jin wasu labaran. Masu saurare, mu huta lafiya.